Kan fada'ilul gusuli, nawa ne falalolin wanka ko mustahabbai na wanka, abinda aka so a wanka a yi su. Akwai farillai, akwai sunnoni, akwai mustahabbai. To wayannan mustahabbai ne, abinda an so ka yi su, amma in baka yi su ba ka bar lada. To wannan gaba ɗaya muka yi su'alin na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To a na biyar ɗin za mu haɗa bayanin gaba ɗaya sai mu, saboda bayanin ya zo a rarrabe. Ya ce kan fara irin gusuli, nawa ne mustahabban wanka? Jawab, amsa, wa fada'iluhu, abinda aka so mutum ya yi a wanka don samun lada, amma ba dole ba ne ko ba sunnoni ba ne. Sab'atun, guda bakwai ne. Na farko, albidayatu bi ghaslil najasa, shine farawa da wanke najasa, summa zakari, sannan wanke wurin da najasar ta fita, fayanwi indahu, sai ya niyya a wurin wanke wannan. Na biyu kenan, sai niyya a wurin tsarki, summa ada'il wudu'i marratan marratan, sannan gaban alula su ɗaiɗai, summa ala jasadihi, sannan saman jikin mutum ya wanke shi, wata silisu gasal ra'asi, da wanke da ukunta wanke kai, ma'ana shine wannan da zaka ga ana haka, an ce ai bayan ka yi shafa kai ko shine ana taɓa ruwa sai kai wannan kamar hakan nan, sai ka ƙara taɓa ruwa sai kai su ukun nan. Shine wata silisu gasalin rasi, da ukunta wanke kai, wata qadimu shiqqi jasadihi al-almaini, da gabatar da wanke tsagin jiki na dama, ma'ana mutum ya fara wanke ɓangaren jikinsa na dama, wata qalilul ma'i alal adai, da karanta ruwa akan gabbai, shine na bakwai. To abin da yasa aka ce wa'annan su ne falalolin alula, ta yadda zaka gane su ne falalolin alula, idan mutum ya zo wankan janaba ya yi niyya kamar kogi sai ya tsindima, kaga bai bambance farilla ba, bai bambance sunna ba, bai bambance falaloli ba. To kaga shi ya yi shi gaba ɗaya kenan, shi sa aka ce falaloli ne, an so a yi wa'annan.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.